Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Maja baki.
Allah ya gafarta malam.
To, muna gode Allah.
Malam.
An ce wai maja baki an gwada wata fuska ko?
Allah ya gafarta malam.
Ai suna da yawa masu jan bakin.
To.
Ka san ita makantar dalla dalla. Ko ni nan na sauka, gobe wani zai hau.
Wato ni ma dai kan miƙe kafa.
Eh, a'a, ai to ka miƙe kafa.
To.
Ba kujerar wani bace?
Ta wani ce.
Ta wani ce.
Haka ne.
Da mai ita din daga ya je balaguro kuma sai ka ce zaka miƙe kafa.
To.
Maja baki, haka ake karatun.
To kuma ba dama in ɗan yi wasu abubuwa da zan ɗan dakatar da shi.
Babu, ba aka ko bakin allo ka saka, maja baki, na lazina amanu, kai ma ka san yana nan.
Malam, ka bani
Malam ya ce muna nan a cikin wannan kitabu siyasiya, littafi ne kitabu siyasiya wa umur mulkiha.
Haka.
Littafin da yake jawabi dalla dalla dangane da umuran dimokuraɗiyya.
Haka ne. Haka ne, malam.
In an yi daidai, mu ce an yi daidai. In an yi kuskure, mu ce an yi kuskure.
Allahu akbar.
Ba zaman kowa muke ba.
Haka ne, malam.
Mu zaman raw material muke. Don haka muna yawan faɗa kai rahum minhum ahalana, sharrahum minhum ahalana. Da masu kirkin ciki da marasa kirkin ciki, dukkaninsu ɗaliban wannan makaranta ne.
Haka ke.
Kafin mu shiga, ina da wani labari na wani zaɓe da aka yi.
To malam.
Eh, zaɓe.
Na'am.
Ka san tun da aka dinga tinja-tinja, shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wata kujera ƙwaya ɗaya a cikin kunshin shugabancin jam'iyyar Tufifa iya ta na shiya, wata kujera ce ta mataimakin shugaba na shiya arewa maso yamma. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayar da Muhammad Jama Yusuf. Eh, wannan mutane, bayan Kwankwaso ya bar jam'iyyar Tafifa iya, an shiga zaɓen ba faya jam'iyyar Tafifa iya. To wani zaɓe ne wanda ya faɗi shi ya ci, wanda ya ci mu wa fifa hama hadal madarasa shi ya faɗi zaɓen. Dalilin mu shine idan kai aune da ƙarfin da suka taru akan shi, wato ainihin Muhammad Jama Abubakar, kaga dai akwai wato ainihin tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido, ya ce a zaɓo wato ainihin wannan sanata Bello Hayatu Gwarzo.
Bello Hayatu.
Baya ga shi akwai Ibrahim Shehu Shema na Katsina. Baya ga shi akwai Ahmad Muhammad Makarfi na Kaduna. Baya ga shi akwai Mahadi Aliyu, tsohon mataimakin gwamna na jihar Zamfara. Akwai Tanimu Turaki na jihar Kebbi. Akwai Aminu Waziri Tambuwal, gwamna na jihar Sokoto. Duka suka tara ƙarfi akan sai wato ainihin shi wannan ɗan takarar ya ci zaɓe. To amma za ka sha mamaki, duk wannan ƙarfin shi da Kwankwason baya kusa da shi, ya samu ƙuri'a wato 313. Su kuma suka ci zaɓen sun ci zaɓen ne da 426. Ka duba waɗannan al'umma, taron dangi da aka yi da tsaffin gwamnoni da wani da ƙala wani da ƙala wani, duka a kan shi Muhammad Jama Yusuf.
Taron dangi da aka yi.
Amma duk da haka 400 suka ci wato ainihin da 26, shi kuma ci 313. To yauwa, mu daga nan jami'atu dalla dalla a fahimtar mu, ba fa fahimtar ka ba, Mama Yusuf Jamo shi ya ci wannan zaɓe.
Adadin annaba da Saboda
domin shi ba shi tsingiringin tsigau ya je ya tsaya aka yi wannan taron dangin, kuma ya samu wasu ka sha da kyar.
Taron
To don haka mu daga wannan jami'a ta dalla dalla, wanda muka sanya ci zaɓe shine Muhammad Jamo Yusuf, bisa waɗannan alƙalama da ƙwanjin waɗannan al'umma. Wannan shine dalili. Bara mu shiga karatun nan, ja karatu.
Allah ya gafarta
Ja karatu, ja karatu.
Haza faslun.
Haza fasl, ya kake karatu haka ne, haka kake nan, eh, haza faslun.
Haza faslun.
Eh, karatu ya sauka. Malam ya ce wannan fasali ne. Daga ina?
Fi qaulil haqqi li jama'ati arewata.
Kaji fa, na gaya wa al'umma arewa gaskiya. Ma'ana na gaya wa kanmu da kanmu gaskiya, majabakin lazina amanu. Dole a wannan gabar, dole al'umma arewa su san kawunan su. Don haka ina so ka jawo karatun nan, ina so ka gaya musu menene mulkin dimokuraɗiyya.
Hiya hukumu sha'abin li sha'abin.
Wato ainihin gwamnati ce, gwamnatin dimokuraɗiyya gwamnati ce ta al'umma, daga al'umma, Da suka yi wa kansu don su mora wa kansu da kansu kan sha'anin wutar lantarki. Ma ya ga ladina manu, akwai buƙatar samar da wutar lantarki.
Akwai.
Duk wata gwamnatin akila ta demokaradiyya da ta gaza ba mu wutar lantarki, ba gwamnatin demokaradiyya ce tsantsa yadda ake buƙata ba.
Haka ne ma.
Hakkin su ne su ba mu ruwan sha, kuma shi ma safi mai tsafta wanda za mu sha mu samu lafiya, hakkinsu ne.
Haka ne.
Hakkinsu ne su tsare rayukanmu da dukiyarmu. Hakkinsu ne su ba mu walwala, mu ji daɗi, mu sansana, mu ɗanɗana daga cikin dukkan nau'in alkawarka da suke zagayawa su yi. Babu wani mahukunci wanda yake a kan ganiyar mulki a halin yanzu da bai bi raw material gida-gida ya roƙe su Allah, ya roƙe su annabi, cewar su yi wa Allah su zaɓo shi, zai yi kaza, zai yi kaza, su ne wuta, su ne wuta, su ne ruwa, su ne, su ne, su ne, su ne, su ne. Amma yanzu sai ka tambayi kanka, daga cikin alƙawarkan da aka yi, wanne ne yake nan yake tafiya daidai aka ɗauko hanyar cika shi?
Babu shi, malam.
Jakatun, jakatun.
Su'alun.
Malam, kana jin mun rawa karatu. Su'alun zaka ce.
Su'alun.
Wai ba karya ba ne ne. Malam ya ce ga tambaya zai yi.
Ma hukumul hukamil ajizina fi raɓagwajiyyati dimokuraɗiyya?
Menene hukuncin duk wata gwamnati da ta gaza gurin samar da roman demokaradiyya? Kafin ka je da yana manu, menene hukuncin gwamnati da ta gaza, kowace iri ce gwamnati ta gaza ba mu ruwan sha, ta gaza kaza, ta gaza kaza, ta gaza, ta gaza, ta gaza, ta gaza, daga cikin wato ainihin waɗancan kartuka da muka yi na baya, menene hukuncin ta ne, in ji malam? Malam ke tambaya.
Jawabun.
Malam ya ce ga jawabi. Menene jawabin?
Fancakalu.
Fancakalu, ku yi fancakali da su.
Da su.
Daga sama har ƙasa. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ɗan masa tarayya ne, ko ma wane ne ya gaza mora muku, babu shi. In aka tambaye ka meye mulkin demokaradiyya da gwari-gwari, idan ka ce mulkin ya samar da ingantaccen rayuwa, shikenan. Kana ji inda aka ci gaba a yanzu, babu dalilin da kai talaka zaka sai mota hawa, mota awa 24 akwai ta mai AC. Kuma waɗannan ƙasashe da kake gani, kafin shekara 50 baya, ƙasa Najeriya ta girme su gurin ƙarfin tattalin arziki da buwaya.
Allah ya gafarta mana.
Taxi awa 24 mai ɗan karen AC, duk inda za ka je, kamar ma'aikacin gwamnati a Najeriya, me naka na hawa motar kanka bayan akwai mota a ƙofar gidanka? Kuma kwatankwacin idan ka sai tikitin ₦1,000, sai ka kwana 30 kana zuwa aiki.
Allahu akbar.
Me amfanin mallakar mota a wajen wannan talaka?
Babu. Babu.
Ga ta fa awa 24, komai dare matarka ta take larura, naƙuda ce, da ka fito wani ma ta wayar tangaraho za ka yi booking, ma'ana ka lalubo ta, ta zo. Idan ta zo ta ɗauke ka, ta biya maka buƙata.
Allah ya gafarta.
Ruwan sha ya wadata. Ba sa maganar lafiya, domin an tantance likitoci, kai tarihi, bayanan sirri. In kana da daga danginka, kakannin kakanninka, in an san akwai wani abu na rashin lafiyar gadon gado, iya nan a cikin wato ainihin cikin tarihin gidanku.
Allahu akbar.
Duk abin da ka sani harkar tsaro a wannan ƙasar, a duniyan nan, akwai ƙasar da zaka shiga a yanzu, majabakin lazina amanu, daga airport ba za a kuma ganin wani jami'in tsaro da kayan sarki ba.
Babu.
Saboda security. Jakatun, jakatun.
Summa intakibu.
Summa intakibu, sannan ku zaɓo. Ma za a zaɓo?
Ɗayyibuna.
Ɗayyibuna, mutanen kirki, alaji. Ku zaɓo mutanen kirki.
As-salihuna.
Asalihuna, managarta. Waɗannan, wannan shine muke gaya muku cewa yanzu al'umma arewa ba maganar jam'iyya ake ba, maganar nagartacce, ka gane, salihi.
Kuma ɗayyibi kan ce wannan ɗayyibi ne, mutumin kirki ne, kuma nagartacce. Ku duba, ku duba, ku duba, ku duba, al'umma Arewa, ku daina rakiyar jam'iyyatu alifun fifa iya aununun. Ku je ku kalli mutum, wani ɗan Arewa ne mawal kalna shehi. Mu shehi bai wakilce mu ba. Kada wani mutum ya ce mana wai daga can yankin wai ai Arewa tsoho ya yi shekara 8 ko za a yi. Ba mu da wannan labari, ba mu gamsu ba ma na shehi, domin idan ka je ka dawo, Arewan me ta samu?
Ba magana.
Don haka akwai wajibci na al'umma su san kansu, su gane kansu. Arewa ake, Arewa za a yi. Ku laluba 'yan takarar Arewa, wanne ne ya fi galmi galmi, ku ɗauko shi, ku raka, ku tara, lalle ilalla ya ci kuma a bashi zaɓensa. Kafin mu karkare wannan karatu, bari a wannan gaba mu isar da saƙo na yankin 'yan wato ainihin ɓangaren sashen al'umma mutane masu ji. Akwai Dr. Musa Aliyu Kibiya. Wannan hoto da kake gani, tsohon darakta general ne na hukumar Hizba, mai fatan ya zama ɗan majalisar tarayya na yankin Rano Bunkure Kibiya a jam'iyyatu Alifun. Muna addu'a Allah ya bashi.
Amin, malam.
Tarihi ya nuna mutumin kirki ne, shine gina masallaci, shine gina borehole, shine makabarta, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Tunda aka yi yankin Rano Bunkure Kibiya, ba a samu wani mutum wanda ya faranta al'umma, ya bautata musu ba, musamman a fage na shiga rayuwarsu dangane da umurai na addini, irin Dr. Musa Aliyu Kibiya. Muna addu'a Allah ya bashi.
Amin.
Baya ga haka akwai Rabu Sha'aibu Abubakar Gere. Wannan na jam'iyyatu, wato ainihin na jam'iyyar AP Alifun ne, na jam'iyyatu Nunun ne. Shi ma yana buƙatar zama ɗan masa tarayya da ƙaramar hukumar Fagge. Shi ma muna addu'a Allah ya bashi. Dukkanin su mutanen kirki ne. Dr. Musa Aliyu Kibiya, mune ma fatan alkhairi. Amma dai kafin sannan muna addu'a, Allahumma ajirna min musiba corona, warzuquna wad ɗari was sayyara wal aulad.
Amin, malam.
Talakawan da mu na